Tarayya Abuja domin ci gaba da karatun wannan littafi na as-thalathun al-mubashshiruna bil janna ko? Idan 'yan uwa ba a mance ba, satin da ya gabata mun tsaya ne kan tarihin babban sahabi Ukasha ibn Mihsan. A yau insha Allah ta'ala muna tare da Sa'adu ibn Mu'az, shafi na 134. Sa'adu ibn Mu'az, an gani ko? Shafi na 134. Ihtazza lahu arshur Rahman. Sa'adu ibn Mu'az radiyallahu anhu. Wannan barde da muke tarihinsa a yau mai suna Sa'ad ibn Mu'az shine wanda al'arshin Allah ya girgiza a lokacin mutuwarsa. Al'arshin Allah ya girgiza a lokacin mutuwarsa. Malam, akwai mutanen Allah, idan baka ciki baka ciki, amma akwai mutanen Allah. Akwai wanda walittakarsu ba wata posta da suka sa suka liƙa, amma walittakarsu ta tabbata, waliyan Allah ne. To kaji, limanadili Sa'ad ibn Mu'adh fil janna khairun min hadha, ya'ani al-harir, min shahadatin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Dan tsumma mindil hankacif tsumma da Sa'ad yake amfani da shi a aljanna ya fi wannan alharirin. Mun san alhariri jama'a, mun san alhariri a suna. Kusan ka cewa ya taɓa ganin alhariri, ai sai dai ɗaya, ko ba haka ba? Amma muna jin ana karantawa, muna jin labari. Sanya alhariri haramun ne ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad da kwalliya da shi. Wannan ya sanya wata rana da aka kawo shi nan garin Madina, sahabbai wayanda suke tare da manzon Allah, hadisi ne ingantacce, sai abin ya ɗauki hankalinsu sai ya burge su. To daga cikin aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, hada sanya wa sahabbansa zuhudu da gudun duniya. Da ya ga hankalinsu ya ɗauku zuwa ga wannan alhariri, kowa yana duba ce kai kai, sai Annabi sallallahu alaihi ya ce kun ga wannan, idan aka shiga aljanna ɗan hankici da Sa'ad ibn Mu'az zai yi amfani da shi yafi wannan alheri. Ana ganewa? A nan me muke fahimta? Sa'adu ɗan Mu'az ɗan aljanna ne, ko ba haka ba? Sannan a aljanna ma yana da manadilu, jam'i na mindilu. Jama'a an fahimci wannan? Saƙon ba an ce tarihin mutum 30 da suka samu aljanna tun a duniya ba, to kowane ana kawo aƙalla hadisi ɗaya da ya tabbatar da cewa shi ɗan aljanna ne. To shi ko Sa'ad ibn Mu'az wannan hadisin ne tabbatar cewa shi ɗan aljanna ne, tunda an ba da labarin shi ɗan aljanna ne, har ma a cikin aljannan ga irin abin da zai amfani da shi. An fahimci magana? To ban so dai in yi dogon magana ba gaskiya. Kuma kaga in ka karanta faɗin Allah ta'ala inda yake cewa fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, ko ba haka ba? Allah ya ce rai wasu bayi na Allah waɗanda suke wa Allah biyayya suna yin abin da ya kamata, ba su san ma ukhfiya lahum, ba su san irin daɗi da alkhairin da Allah ya ɓoye musu ba. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin, abinda zai sanya musu natsuwa da sanyin idanu in sun gan shi a lahira. Me yasa? Jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon aikin da suke yi. Duniya gidan aiki, idan za ka yi aiki ka tashi ka yi aiki, idan za mu yi aiki mu tashi mu yi aiki. Duniya gidan menene? Gidan aiki ne. Kuma muna kallon sakamako tun a duniya, waɗanda ba mu ba irin ayyukan da suka yi suka tallafa wa addininsu, mu ma ya kamata a ce ba don su ba, domin Allah yana da abin da zai biya mu, mu tashi tsaye mai wa addininsa wani abu. Allah ka ba mu iko. Wasala safirul Islami Mus'ab ibn Umair radiyallahu anhu ila al-Madinati al-Munawwara. Wato jakada na musulunci Mus'ab ɗan Umairi, Allah ya ƙara masa yadda. Yanzu ka ɗauka ga Mus'ab ya iso garin Madinar manzon Allah. Ana ganewa? Mus'abu an aiko shi daga Makka, ba a ɗauko mana labarin aiko shi ba, yanzu an yanko mana labari daga daidai inda Mus'ab ya iso garin Madina. Yanzu ka ɗauka ga Mus'ab nan wakilin manzon Allah, ba jakadan Najeriya ba, ba jakadan Saudiya ba, a'a, jakada ne na Annabi Muhammad. Mus'ab ɗan Umairi ga yanan ya iso garin Madina. Wa nazala ala ɗari As'ad ibn Zurara, ya sauka a gidan As'ad ibn Zurara. Wancan Sa'adu, wannan As'adu. An gane bambanci? Mai masaukin bakin Mus'ab musulmi ne. Menene sunansa? Shine As'adu ibn Zurara. Shi ko wancan da muke tarihinsa Sa'adu ibn Mu'az, wanda shi wannan As'adu ibn Zurara ibn Khalati Sa'ad ibn Mu'az, ɗan inna ne, ‘'ya'yan mata suke da shi da Sa'adu ɗan Mu'az. An gane magana? Da As'adu da Sa'adu ‘'ya'yan mata suke, ɗan ya da ɗan ƙanwa. Ana ganewa? Sai dai shi Sa'adu ibn Mu'az a lokacin ba musulmi ba ne, shi kuma As'adu ibn Zurara musulmi ne. Har ma da Annabi ya aiko jakada mai magana da yawun manzan Allah, Mus'abu ɗan Umairi, wa ya ba shi masauki? As'adu ibn Zurara. Jama'a, muna ganewa? Don in ka je gari za ka nemi naka ka sauka a hannunsa, domin shi ya san darajarka. Ai mun gane abin yadda yake. A tsakaninsu ne tarihin zai tattauna. Wa akhadha Mus'abun yu'addi mihnatahu ad-da'awiyya bi ikhlas.
An fi samun nasara. Allah ya gyara zuciyarmu. Waja'a Usaidun fa waqafa alaihi ma mutashattiman. Usaidu ya zo ya tsaya yana zage-zage. Faƙala ya ce ma ja'a bikuma ilaina tusaffihani du'afa'ana. Me ya kawo ku garinmu? Kuna wautar da masu raunin cikinmu. Itazila in karat lakuma bi anfusikum, haka ne, bi anfusikuma haja. Maza maza ku bar garin nan, kuna buƙatar rayukanku. Duk mai sa ransa ya bar garin nan. Kalma ɗaya. Faƙala lahu Mus'ab, sai Mus'ab ya ce cewa ba za a bari ba. Eh, shugaba ne fa wanda ake sauraren shi. Ya ce awa tajlisu fatasma, ranka ya daɗe ba ka zauna ka ji ba. Fa in rajita amran qabilta, duk abin da na faɗa in ka yadda ka karɓa, in ka yadda ka yi me ka karɓa. Wa in karitahu kuffa anka ma takraha. Haka ne? Idan ko baka yadda ba, ka kyamaci abin da kake kyamata cikin abin da muka faɗi, to in Allah ya yarda za mu yi nesa da abin da baka so. Malam wanda ya yarda da kanshi ya yarda da kanshi. Shi matsalar Mus'ab ɗaya ce, a dai saurare shi, a dai saurare shi. In aka saurare shi an gama. Eh, to kai ko mutum ya fito daga makarantar manzon Allah. Eh, wannan ku je ku riƙe. Kowane mutum, ba washe ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Duk wanda ya saba malaminsa ɗan hargowa ne da hayaniya, shi ma ya za yi haka zai riƙa yi. Ana ganewa? Yanayin yadda ya ga ana yi shi ma haka zai yi. Idan ya tashi gaban malami mai jarumtaka iya faɗin abin da yake addini, shi ma haka zai yi. Ya tashi gaban malami mai rauni, shi ma haka zai tashi kamar budurwa, lubu-lubu haka. Ana ganewa? Yadda ya gana yi. To kaji, eh, amfani da kyakkyawan lafazi na sa a saurari mai wa'azi. Faƙala sai ya ce an sabta, aiko kaya adalci, bai kamata a ce ban saurare ka ba. Sun marakaza harbatahu wa jalasa ilaihima, ya caka mashinsa ya nemi wuri ya zauna. Fakallamahu Mus'abun bil Islami, nan take Mus'ab ya yi mishi magana akan musulunci. Wa qara alaihi alquran, Mus'ab ya yi masa wa'azi, ya karanta masa alqur'ani. Faƙala ya ce wallahi la'arafna fi wajhihi al-islam qabla an yatakallam. Waɗanda suke wurin suke ba da labari, wallahi mun ga musulunci a fuskarsa tun kafin ya fara magana. Mun ga kawai ya musulunta ya gama. Abin da ya bayyana a fuskarsa, wanda ya zo yana zagi, yana hargowa da hayaniya da fada, yau ya koma tibis saboda kalmomi masu kyau. Ana ganewa? Fi ishraqihi wa tasahhulihi, wajen yadda yake sakin fuska da kuma yadda yake mai. Wannan fa jama'a, wanda ake ma wa'azin kafiri ne. Kuna gane magana? Eh? Wanda ake ma wa'azin wane ne shi? Kafiri ne, wanda ba shakka cikin kafircinsa. To don Allah ina ga ɗan uwanka musulmi, saboda Allah. Eh? Kuma wani abu na faɗi wannan duniya ta yo kaina, kuma sai na ƙina daina faɗi, na ci gaba da maimaitawa. Ato ya ka iya da ni? Iyakacin abin da za ka yi ka zaga. Ai na wani ne ya ce wallahi gaskiya ka faɗa da ba mu iya faɗa. Cikin mu ya ce abin da ka faɗa ba mu iya faɗa ne, mu ma da mun faɗi. Wannan rashin kunyar an fi samun ta a cikin mu, duk da yanzu an samu waɗancan su ma wasu daga cikin 'ya'yansu sun ɗebi wannan rashin kunya. Ko ina ana samun mara kunya, ana samun mai tarbiyya cikin ahalin sunna da cikin 'yan ɗariƙu da ɓangaren 'yan bid'a, ko ina. Amma ka ɗauki abin da aka yi na kwanan nan, wancan maganan da wani wanda yake da a suna ya fito yana cewa a haɗa shi da Sheikh Ɗahir Bauchi, ko za ku haɗa Ɗahir Bauchi ɗan kaza kaza, ba zan iya maimaita abin da ai kun gane. Ka duba malami wanda ya yi jika da kai, mahaddacin Ƙur'ani, mai fassara Ƙur'ani da ka, ko da baka aƙidarsa. Ina faɗin wannan ba yaban 'yan ɗariƙa nake ba, a'a, ina son mu yi hankali ne. Ya dace a ce ɗanmu Yana zagin wanda ya jika da shi zagi na rashin mutunci. Yau da wani mutum zai fito ya ce Shek Gumi ɗan kaza kaza, ya kake ji? Kamar an caka maka me? Yadda muke ganin girman Shek Gumi, haka suke ganin girman Shek Ɗahir Bauchi. Haka ne ko ba haka ba? Ya za ka zo ka dubi dattijo kana ce masa ɗan iska? Sai dai kai ne ɗan iska mara tarbiyya. Wannan shine gaskiyar batu. Rashin mutunci ne wannan. Yanzu don Allah, wanda bai fahimci sunna ba, da wannan zagin naka zai gane sunna? Idan aka ce ahalin sunna ba su da kunya, wa ya janyo mana? Kai da kai wannan, kai ka janyo mana. Jama'a, ana ganewa? Kuma masu irin wannan, wallahi sai sun ga yadda Allah zai da su tun a duniya. Ba za su taɓa yin mutunci ba. Ba neman suna suke yi ba, wallahi ba za su yi sunan ba. Wannan rashin mutunci ne ko daga wa ya fito. Kuma wannan abin ba shi zai taimake mu ba. Ka ci gaba da karantar da sunna. A yau daga cikin abin da aka sa cewa an sa kuɗi, idan akwai wani mutum ɗaya da zai iya kawo kaset ɗaya da Shek Abubakar Gumi ya soki Shek Ɗahir Bauchi, ya kawo. Wanda ya kira sunansa ya soke shi, ka kawo, za a baka ɗumbin kuɗi. Wasu sun sa miliyoyi. In akwai mai shi, ni ma yana tuna muku ne don ku kawo. Eh? Jama'a, Sheikh Abubakar Gumi a da'awarsa ya samu nasara ko bai samu ba? Eh? A ina aka samu ya ɗauko yana ce ma wani ɗan iska ko ɗan banza ko ɗan kaza? An samu? Idan aka zage shi, yana mai da zagi? Baya mai da zagi. Shin ba a ce mishi kafiri ba? Ko ba a gaya masa ba? Ya ce ma wanda ya ce mishi kafiri, kai ma kafiri ne? Me ya faɗa masa? Ashhadu an la ilaha illallah. Wannan ne gabansa? Wane ne uba ga Ahlus sunna a Najeriya? Uba ga Ahlus sunna, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Duk wanda yake sunnan nan da shi ne uba gare shi. Yau ana neman kasa ɗaya da ya kira sunan Sheikh Dahiru Bauchi ko wani daga cikinsu ya aibata shi. In kana da shi ka kawo. Duk da ɗaya ɓangaren su ana da kasasuwansu da suka aibata malam. Dama menene abin da ake sa rai? Mutumin da yake kan gaskiya ya zama shi ya fi haƙuri, ko ba haka ba? Mutumin da yake kan ba daidai ba, kan kuskure, kan ra'ayi, ya zama shi yake yin abubuwa. Yau da za ka ɗauko maganganunsu da maganganun wannan da na wannan ka auna, kai da kanka za ka gane wanda ke kan addini, ko ba haka ba? Ba sai ka zagaye ba, ba buƙatar zagi. Wannan abin na zage-zage da miyagun kalmomi, ahalin sunna sai sun ja kunnen matasansu. Shi yasa alama ce ta mutum bai da mai kwaba masa a ga yana fitowa yana wannan zagin. Ba da mai kwaba masa. Duk mutumin da yake da malami, a ce yanzu misali kai ɗalibi ne na Sheikh Abdul Wahab Abdallah, ba zai barka ka fito kana zage-zagen malamai ba. Da ka fara zai kira ka ya taka maka burki. Ashe kana da mai faɗa maka, ko ba haka ba? Da sauran manyan malamai. Idan ko kai ba ka da malami, mai ake cewa, intanet ne malaminka, za ka fito ka zagi kowa, ba ganin kowa da mutunci. Wannan abin ba za mu yadda ya yaɗu cikin ahlus sunna ba. Jama'a, ko mu ahlus sunna muke kuskure fa, dole a fito a faɗi kuskuren nan. Ba wai shiru za a yi ba saboda ana munafunci. Wani ba abin da ya ce mun, eh, ba laifi ba ne, amma in za a faɗa, kar a faɗa duniya. Eh, kar a faɗa duniya ta ji. A ce ɓangaren ahlus sunna ana samun tsageranci irin wannan. Yanzu wannan abin ba a yi ba? Eh, shi wanda yake wannan magana da aka kama shi, da Allah mutum nawa ya nuna damuwar shi? Eh, ba a nuna damuwa ba saboda wa'innan kalaman da yake yi ga wa'inda suke jika da shi. Inda wani mutum ne wanda suke da tsara, faɗa ne babba da babba, ko kuma yaro da yaro. Kuma inda za ka gane ko ina ana samun masu son gaskiya, daga cikin 'yan ɗariƙa akan samu wasu matasa kusan su uku ne ko su fito su yi ta zagin Ibnu Taimiyya. Dama ai duk ɗan bid'a wannan abin nan me ake cewa, ɗabi'a ce ta ɗan bid'a. Waɗannan matasa ban son in kama sunansu ne, Matasa kusan su biyu zuwa uku su fito suna zagin Ibn Taymiyya, suna zagin Shaggumi, suna zagin malaman sunna. Sakamakon su ma yanda ake zagin malaman, su ma suna zagin wannan. Tun da zuba karatu ake ba, magana ce ta mai zage-zage, ko ba haka ake ba? Wannan zagin da yaran nan suke yi, an samu wani babban malami ɓangaren ɗariƙa kuma makaranci, wani Dr. Ahmad Tijani ko, wanda ya fito ya ƙalubalance su, ya ce ku da kuke zagin Ibn Taimiyya ba kuma san waye Ibn Taimiyya ba. Ibn Taimiyya nan malamanmu na sufaye suna kafa hujja da maganganunsa, don haka ku jahilan Ibn Taimiyya ne. Idan babansu ya gaya musu haka, mu ya kamata mu magana? Ai an gama magana. Babansu ne ya fito ga duniya, wa'annan da kuka ji suna zagi jahilan cikinmu ne da wawayen cikinmu. Ai magana ya ƙare, ai an gama. Kuma shi wanda ya musu wannan ya raki da duniya ya karatu, ba ka ce ba makaranci, dakta ne, ba ka ce ba makaranci ba ne, makaranci ne. Ko a Misira koyarwa yake yi, wanda ga malam tare sun zauna a Misira, malami ne mai koyarwa. Ashe kaga duk wanda ya karatu za ga yana da natsuwa, ko ba haka ba? Sannan ya fito ya kalubalanci duk wanda zai muƙabala da shi akan Ibn Taymiyyah. Yanzu fada ya koma fadan me? To me namu? Sun fito sun yi. Ashe wannan ba kai ba ma'auni ba ne. Idan wani ya zagi Gumi, kai kuma ka zagi Ɗahir Bauchi, ya nuna kai baka sa abin da kake ba, kuma baka ma san shan Gumi ba, kuma baka san da'awar shi ba. Da ana rama zagi, shi za mu ga fara ramawa, amma ya hana a yi mai a rama zagi, sai dai a ci gaba da mai, a ci gaba da koyarwa. Akwai abin da ya faru a garin nan, har yanzu kes din yana hannuna. Wani masallaci irin wannan zage-zagen ake, yau ɗariƙa ta yi karatu, masallacin na kowa ne, yau ɗariƙa su karatu, gobe izala su karatu. Idan wannan ya zagi wannan, sai wannan ya zagi wannan, sai aka ce duk an rufe masallacin, yanzu an daina karatu. Yanzu waye asara? Ahlus sunna suka yi asara. Su ke karantar da addinin gaskiya, ba wanda zai karantar da kai addini na gaskiya kamar ahlus sunna. Yanzu waye asara? Ahlus sunna. Ku riƙa sanin me kuke yi. In ana zage-zage ba mu cin riba, in ana zage-zage ba mu muke cin riba ba, idan ana karantarwa ne mu muke cin me? Muke cin riba. Don haka ba za mu yadda ya zama tsarin mu ba, mu ma mun tanadi masu zagin mutane. A'a, mu ba mu tanadi masu zagin mutane ba, a'a, ba shi ne gaban mu ba. Allah ya sa kun fahimci abin da nake nufi. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka nan take yake sun makale ce ma a hasana hazal kalamu ajmalahu, ai ko na ji daɗin magana ka matashi. Kaifa tasna'una idza aradtum an tadkhulu fi hadha ad-din? Idan mutum na so ya shiga musuluncin nan, ya yake yi? Yanzu kaga a nan karka ce ka iya wa'azi. Idan kai mai wa'azi ne, Allah ya taimake ka kai wa'azi, mutum ya musulunta ko ya gane, ka mai da falala zuwa ga Allah, ba kai ka gane da shi ba, Allah ne. Sai ka gode muwa, ka gode wa Allah. Zalika fadlullahi. Faqala lahu, suka ce tattasil wa tutahhiru thiyabaka, haka ne ko? Thumma tashhadu shahadatal haqq thumma tusalli. Duk wannan mu wuce. Ko ba haka ba? Ai ban ga wani bakon abu ba. Yayi wanka, ka tsaftace kayanka, kai kalmar shahada. Faqama waqta sala wa tahara fawahu, ya miƙe yayi wanka, ya tsaftace tufafinsa, wa shahida shahadatal haqq. Ya faɗi la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Thumma qama faraka raka'ataini, ya tashi ya salla raka'a biyu. Thumma qala lahuma, sai ya ce musu to da sauran aiki, ni dai na musulunta, faɗa ya kawo ni, amma kuma kun yaƙe ni. Inna wara'i rajulan, akwai wanda ya aiko ni. Kuna ganewa? Yanzu Usaidu shine ya zo a madadin wa? Sa'ad ibn Zurara, wato ibn Mu'az. Ya ce wannan mutum da kuke gani, in yatba kuma in kuka yi sa'a kuka yi nasara ya yadda da ku ya bi ku, lam yatakhallaf anhu ahadun min qaumihi, duk mutanensa za su bi shi don ana sauraron sa. Ashe babba ko kafiri ne ana girmama shi don wata mai, don wata manufa. To kaji wasa ursiluhu ilaikum al'ana, yanzu zan je in turo shi, zan mai dubara ya taho, ban iya gamsar da shi, amma zan mashi dubara ya taho. Wa huwa Sa'ad ibn Mu'az. Thumma akaza harbatahu wa sarafa ila Sa'ad wa qaumi. Ya janye mashin sa Ya koma wajen Sa'ad da mutanensa, wahum fi nadihim, suna nan a dandalinsu. An san dandali jama'a? Yawwa. Falamma nazara ilaihi Sa'ad ibn Mu'az muqbilan, da Sa'ad dan Mu'az ya hango Usaid ibn Hudayr, qala, ya ce ahlifu billahi laqad ja'akum Usaidun bighairi alwajhi alladhi dhahaba bihi min indikum. Wallahi ina rantse muku ga Allah, Usaidu ya zo da wata fiskar da ba da ita ya tafi ba, a fusace ya tafi, ya dawo cikin walwala. Anya mun samu nasara mu da muke so a yi fada, ko ba haka ba? Yawwa, kamata ya a dawo da alamun fada, sai kaga ya dawo da walwala. Falamma wa qafa alan nadi, lokacin da ya tsaya gaban wannan taro a wannan dandali, qala lahu Sa'ad, ya ce ma fa'alta, ban labari, anya abin da na sa ka kai, na aike ka ka fatattake su, ka kore su, ga yaman mai kai. Qala, ya ce kallamtu rajulaini, na yi magana da su tabbas, fa wallahi ma ra'aitu bihi ma ba'san, a iya fahimta ta ba su da matsala. Bai ce na musulunta ba, a'a, a iya fahimta ta ba su da matsala. Wa qad nahaituhuma, kuma haƙiƙa na hana su. Faƙala, suka ce naf'alu ma ahbabta, sun ce za su aikata abin da nake so. Eh, ana ganewa? Wahtala Usaidun ala Sa'adin min ajali an yadhaba ila Mus'ab. Anan ne Usaidu, haka ne ko? Yayi wa Sa'adu dan Mu'azu yau, shine wahtala, ya masa dubara. Me yasa? Dan ya samu ya je. Akwai aikin da ba za ka iya ba, amma akwai wanda zai iya. Akwai mutanen da ko magana za a yi da su, ka tura wanda ya dace magana da su. Ai in ka je ba za a saurare ka ba. Akwai mutumin da shekarunsa zai sa ka tura mai daidai shi a shekaru. Wallahi jama'a, ko wa'azin nan da hikima ake yi. Akwai mutumin da zai faɗi wani abin da bai dace ba, idan aka aika masa wasu mutane, wallahi zai saurare su, bai isa ya ce ba zai saurare su ba. To kaji, ina so in yi wani karatu a nan, yanayi bai ban dama ba, saboda ina yin karatun da yare, ban san ko kuna ganewa ba. Eh, yanzu wannan masallacin da kake gani wanda ake ce babba, an gane masallaci babba? Shi wannan limamin da aka kawo na waɗancan, kuna fahimta? Yanzu ya fara wace masallacin, ko ƙuri'a aka yi shi zai ci zaɓe, saboda mu'amala da kyakkyawan ɗabi'a. Duk wanda ke kasuwa a gurin ba ruwan shi da ƙungiyar kai, meye matsalar kai, taimaka maka. In wani abu aka kawo, iya ga'iba wannan, iya ga'iba wancan, in wannan ya taso, kyakkyawan mu'amala ya farauce masallacin. Sannan shi ya zauna dirshan wurin koyarwa, mai mimbarin koyarwa shi ke da ta cewa. Ko sai na buɗe karatu? Ana ganewa? Halin ƙwarai baka isa kai mu'amala da shi ba sai ka ce madalla da shi. Ni na mu'amalance shi fiska da fiska, Malam Hassan shaida ne, ga Malam Hassan zaune. Wallahi malam ni'imar rajul, mu'amala madalla da shi. Yana daga cikin adalci. Yanzu in zo in ce muku ba mutumin kirki ba ne, yana daga cikin adalci na musulunci da Allah ya ce wa idza qultum, idan kai mu'amala da shi sai ka ce madalla. To yanzu saboda ba ƙungiyar ka yake ba, dole sai ka mai sharri. Wannan ma sunna ce? Eh, ai tambaya ne, sunna ce? To haka yake. Idan wani ya zo karatun nan wanda bai zuwa, bai san mu ba, kawai aikin mu sai ga ƙungiyar shi kawai muke zagi, zai fahimce mu? Amma muna karatu muna yi, idan Allah ya kai wata gaba zai gane kai ga inda sunna take. Mafi yawan wanda suka fahimci sunna da karantarwa ne, ba da wancan zage-zagen ba. Ana ganewa? Bari mana wani abu. Ni da kaina yake tambaya na, shi fa wancan yaron da ake magana, wancan Baffa Hotoro wanda ban faɗo sunan shi ba, in muku mai baro baro, wanda yake zagin wanda ya kaka da shi, yana zagin sa ba zagin rashin mutunci. Da ya zo kan malamin mu Sheikh Ahmad Adam Algarkawi hafizahullah, sai yake ce ma malam Khawarij, yana fa magana shi da ɗan ɗariƙa. Sai magana ya ce ni ina zama kusa da gidan Sheikh Ahmad Adam Algarkawi na Kaduna. Sai ce kana nufin ba khawarijan nan? Wai malam ne khawarij.
Wannan yaron tun ba a yi auren uwarsa ba fa, malam yana karantar da mutane aqidar khawarij da illata tun ba a yi auren uwarsa ba. Haka wannan rashin mutunci ne. Wasu irin ahlus sunna muke nuna a duniya? Wannan ne ahlus sunna? Wai abinda suke nuna, ai suna nuna su ne ma sunnar. Kai ɗani ma kake yi. Ai abinda yau fa sunnan nan wani na iya korata yanzu a sunnan nan. Gaya wa duniya wani ba ahlus sunna bane. Eh? To yanzu wannan da ya ce wa malam ba kawarije kaza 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 kaza, kun ga mu'amalar shi da malami na ni ba mu'amala bace mai kyau, wanda kila nan wani ku bai taba jin karatun malam ba ma, wani bai taba ganin malam, malam bai ma sa baki al'amarin wani. Wannan karatun na magariba sai ya kai goman dare, sai ya kai goman dare ana yi. Abin da ya damu malam a rayuwarsa karantarwa, hada ranar sallah, ba radda malam bai karantarwa, hada ranar sallah. Duk kai malam rayuwar shi in ba bacci ya nutsa ba, 24 hours addini yake yi, kuma bai ma san da kai ba, bai san kana yi ba. Inda ma za ka kai mai ziyara, tambaye ka zai, me yasa ka sako aikin ka muhimmi ka zo gaida shi, waye shi? Ko duk wanda ya mu'amala da malam ya san shi. To haka malam yake. Sai yanzu wannan da bai san shi ba ya koma yana faɗin wannan magana akan shi. Misalin da nake so in kawo muku har yanzu ba zo kan shi ba. Shi wancan ɗayan da ake ganin ba ƙungiyar mu ɗaya ba, ila duk kun ji audio. Misali Professor Makari, ni a fuska da fuska ya tambaye ni me na sani game da malam. Ne mishi bayani na ce in dai game da duniya ne to da wuya in malam na da rigan naira 2,000 ko 3,000, yadda yake da gudun duniya da yadda Allah ya yi shi. Kaji kaji yanayin koyarwar shi. Na gaya mai abin da na sani game da malam, banda ni ya tambayi wasu mutane wanda suke kusa da malam suka yi masa bayanin waye malam. Yanzu wanda ya zama limami ko na'ibin limami a babban masallacin Abuja, abinda ake sa rai girman kai ya kama shi, ko ba haka ba? Ya riƙa ganin saura ƙanana shine babba. Mu da muke wa'azi muna ganin faɗin ran da wasu limamai suke mana. A mutum ba abin da ya fika da shi kawai illa an bashi babban masallaci, ya riƙa kallon ka ƙarami, shi yana kallon kansa babba. To amma wannan bawan Allah ba haka aka samu ba. Ina faɗin abin da zan maimaita gaban Allah ne, ba gaban ku ba. Zan maimaita wannan gaban Allah kuma na yadda in maimaita. Bayan na mai bayani, wasu sun mai bayani, daga nan Abuja ya haɗa tawaga ya tafi har Kaduna domin ya gaida malam. Ya tafi har wajen malam Garkawi, ya yi jawabi kuma ya saurari jawabin malam. Bayan an gama kuma aka sako ƙasar ɗin, mutane sun amfana da yawa, wasu sun ji. Jama'a muna ganewa? Yanzu kai idan wani ya girmama ubanka, mu haka muke ci a yaran mu fa, kar wani ce an zagai ko bari muku na ku, in wani ya girmama babanka, mu uba muke cewa. Ana ganewa? Zaka ji an ce je ka wajen uwarka ka an so mun kaza. Mu wallahi ba zagi bane. Yawwa, ni ba katsine ne, uwa da uba, mu haka muke cewa. Da je ka wajen uwarka ka an so mun kaza, kuma ban jin komi, na san an yi daidai. Akila ku yawa. To shi kenan, to ayi Hausar da kuke so. Yau idan mutum ya girmama babanka bai girmama ka ba? Idan mutum ya girmama malaminka bai girmama ka ba? Da wancan da ke da'awar sunna da ya ci mutuncin malaminka, irin wannan cin mutunci ya mai ƙarya a duniya da sharri, da wannan da ya zo don ma ya ji, kuma daga cikin jawabi ya ce wallahi bai san wani mutum a ƙasan nan da yake yin abin da irin abin da malam yake ba, bai san shi ba, bai san shi ba a Najeriya. Wanda ya dedicating rayuwarsa gaba ɗayanta bai rage wa kansa komi ba, haka ya faɗa akan malam. Jama'a muna gane wannan? To yanzu sai aka zo bayani saboda ƙungiyanci, sai in ce wannan mai zagin shine na ƙwarai, wancan shine na banza. Malam ba ni zan faɗa haka ba, kani wanda zai gaya mu haka, ba ni bane. Jama'a kuna fahimta wannan? Don haka dole sai mun gyara halinmu. Masu da'awar sunna mu gyara mu'amala.
Kyakkyawan mu'amala babbar sunna ce daga cikin sunnonin Annabi Muhammad. Mu'amala kuma in za ka yi misali suna da yawa. Yanzu a nan ka ɗauki Sheikh Tajuddin. Sheikh Tajuddin shugaban limaman Abuja, wallahi duk wanda ya mu'amala da shi sai ya ce madalla, gwargwado bakin iko. Jama'a muna gane wannan. Sai wani ya ce maka ai dan ikhwan ne. Ta ikon Allah, wai dan ikhwan ne. Wai mutane ba za su daina bala'i ba, dole sai sun jefa kansu cikin fitina. Mutum halinsa da kyau, addininsa da kyau, ya riƙe addini yana yi gwargwadonsa, maimakon kai ta kanka sai ka koma kana ta shi. Anya za mu tsira da haka? Haka za mu tsira? Ce aini yana burge ni amma ɗan ikhwan ne. Sai ya nemi inda zai soke shi. Yanzu idan ya ce maka shi ba ɗan ikhwan ɗin ba ne fa, ya za ka yi da shi a gaban Allah?
Malam ya taɓa faɗa.
Eh,
Ya taɓa faɗa wannan magana.
shi wa?
Shi Malam Tajuddin.
Na.
Muna karatu, ya taɓa nuna wannan karatu cewa shi ba maganar tashin wutan aƙida ko na wani waye waye.
Shi ba ɗan ikhwan ba ne. Idan ma yana ra'ayin yin ikhwan, ina ruwanka? Eh? Kowane mutum ba ana auna alherinsa da sharrinsa ba ne? Ko sharrin kai ka zo a auna sharrinka kaɗai ka gan za ka sha. Duk wanda yake da ja ya zo mu auna sharrinsa kadai mu ga yadda za a yi tsallake. Ni akwai abubuwan da nake ganin ya kamata mu karkata, shi yasa ni ba sauri nake a karatun nan. Mu gane inda aka fito da inda ake da inda za a. Eh? Yanzu idan aka ce yau an ban dama in sa kowa aljanna, don Allah jama'a wace riba zan cin wani ya shiga wuta? Ashe dama ba so kake ga tsamo mutane daga wuta ba kenan. Idan aka ce an baka dama duk wanda ka so ka sa shi aljanna, za ka bar wani? Haƙƙiyayyarka ta kai da wani da za ka so shiga wuta? Zuciyarmu ce kawai take da matsala. Eh. So da haka ya ce ya mai dubara don ya zo wajen shi ko? Likai wato ya tahaddasa lahu ma haddasa lahu, domin Mus'ab ya samu dama ya gaya ma shi ma Sa'adu ɗan Mu'az irin abin da ya gaya wa Usaidu. Mu'az mughdiban ko? Sa'adu ɗan Mu'az ya miƙe cikin fushi wa akhadha al-harba ya ɗauki mashi. Falamma ra'ahuma mutma'innaini, a lokacin da ya gansu a natse, anna Usaidan in ko? Arafa anna Usaidan innama arada an yasma'a minhuma, sai ya gano kai to lalle an turo ni ne dan in ji abin da ake faɗi. Ya ga hankalinsu kwance da hankalinsu tashe, ya san an zazzage su. Ashe ba zagi aka yi ba, lafiya lau aka gama. Fawa kafa mutashammitan lahuma, ya tsaya yana zagin su shi ma. Sun maƙala li As'ad ibn Zurara, sai ya ce ma As'ad, ya ce ya aba Umama, kaga girmama ko? Ya aba Umama, wallahi laula ma baini wa bainaka min alqaraba, ba dan abin da ke tsakanina da kai na yan uwantaka ba, ma rumtu hadha minni, ko ma rumta hadha minni, haka ne ko? Wato ba za ka samu wannan daga guri ba, zan karɓi abin da ka aikata mun ba. A takshana fi darina bima nakara, yanzu kai za ka shigo mana gida da abin da ba mu so garinmu. Wa qad qala As'adu ibn Zurara li Mus'ab. As'adu dan Zurara kun san ya riga ya ba Mus'ab mai sata amsa, ya ce ja aka wallahi sayyidun min wara ko min wara'ihi min qaumihi, haka ne? An samu wani shugaba ya zo maka bayansa akwai mutanensa, in yatba'aka ma takhallafa anka minhum ithnani, in ya yadda ya bi ka mutum biyu ba za su ki ba, duk gaba ɗaya kabila ka same ta. Yanzu kan ne in ka kama kan gangan jiki ya zama mai, ya zama naka. Qala Mus'ab li Sa'ad, Mus'ab ya ce wa Sa'ad, awa taqa'udu fatasma, ranka ya daɗe ka zauna ka ji mana. Fa in radita amran, idan ka yadda wa ragibta fihi, kana so sai ka karɓa ranka ya daɗe. Wa in karitahu, idan ko bai maka ba, azalna an kama takra, zami nesa da abin da baka so. Qala Sa'ad, Sai Sa'ad ya ce an sabta, aiko kayi adalci, duk mutumin da ya zo da magana a saurare shi. Sun marakkaza alharbata wa jalasa, haka ne ko? Ya cika mashi ya zauna. Fa'arada alaihi al-islam wa qara alaihi al-qur'an, shi ma ya koro mashi musulunci ya karanta masa qur'ani. Qala, suka ce fa'arafna wallahi fi wajhihi al-islam qabla an yatakallam. Ana faɗa masa shi ma sai muka ga musulunci ya bayyana a fuskarsa, alamun ya yadda tun kafin ya magana, saboda yadda fuskarsa ta saki, saboda yadda ainihin muka ga sauƙi cikin lamarinsa. Sun maƙala lahuma, ya ce kaifa tasna'una idza aratum ko aslamtum wa dakhaltum, haka ne ko, fi hadha ad-din. Idza antum aslamtum, idan za ku musulunta za ku shiga addinin nan, ya kuke yi? Qala, ya ce taktasil wa tutahhir thiyabaka thumma tashhadu shahadat al-haq thumma tusalli rak'atayn. Magana baya ko? Faqama waqtasala wa tahhara fawahu, duk magana baya ko? Wa shahida shahadat al-haq thumma raka'a rak'atayn thumma akhadha harbatahu fa aqbala a'idan ila nadi qaumihi wa ma'ahu Usayd bin Hudayr. Ya ɗauki mashinsa ya dawo, ya tafi a kafiri fusatacce, ya dawo a musulmi mai kwanciya hankali. Falamma ra'ahu qaumuhu muqbilan, lokacin da jama'arsa suka gan shi yana hanyar dawowa, qalu, suka ce na halifu billahi, kai mun rantse da Allah, laqad raja ilaikum sa'adun bi ghairi alwajhi alladhi dhahaba bihi. Sa'adu ya zo muku da wata fuskar da ba da irin ta ya tafi ba daga wurinku. Falamma waqafa alaihim, da ya tsayu a kansu, qala, sai ya ce ya bani Abdul Ashhal, kaifa ta'lamuna amri fikum? Ya ku ƴaƴan ƙabilata, da me kuka sanni a cikinku? Ƙalu, suka ce sayyiduna wa afdaluna ra'ayan, kai ne shugabanmu kuma kafi mu sanin daidai, sannan wa aimanuna naqiba, kai ne kafi mu girman matsayi. Qala, ya ce fa inna kalama rijalikum wa nisa'ikum alayya haramun. Daga yau na haramta wa kaina magana da mazanku da matanku, ba magana tsakaninmu hatta tu'minu billahi wa rasuli, har sai kun yi imani da Allah da manzonsa. Qalu, suka ce fa wallahi ma amsa fi ɗari bani Abdul Ashhal rajulun wa lamra'atun illa musliman aw muslima. Yamma ba ta yi ba a wannan kabilar da mutum ɗaya face namiji ya musulunta, mace ta musulunta, kowa ya musulunta. Ya kamata masu wa'azi mu koma mu koyi wa'azi, ku kuma ku riƙa haƙuri da mu. Da yawa 'yan hawan feda ne, ba iyawa muka yi ba. Ana ganewa? Da yawa za ga an ce kulliyatu da'awa ko kaza, wani bai yi ba, kawai ya kama aikin ne, hawan feda ne akai, ɗani akai. Kaga ai wannan ƙwararren mai da'awa wanda yake farauce ƙabila lokaci ɗaya. Shi yasa Mus'abu ɗan Umairi, ko da annabi zai zo Madina, ya gama musuluntar da Madina, ya gama, kawai annabi ya ci gaba da koyarwa ne. Kai ko duk wanda annabi ya kyankyasa, ya ƙwanƙwasa, ya ɗauko, ya jefe ku da shi, ya san abin da ya tura. To kaji gaba ɗaya sun musulunta. Wa hadha hilfu ko wato sayyidul ausi Sa'ad ibn Mu'adh. Kaga wannan shine rantsuwar da wancan yayi bi kalbihi, da zuciyarsa. Allah ko yace Allah ya bakala bi daqiqati harakatin lil islam, wato kada ya rowa, ya rantse ba zai yi rowa da ko wani ɗan ƙanƙanin ko ɗan ƙanƙanuwan lokaci a wajen taimakawa harka ta musulunci, aikin musulunci. Shi wanda ya musulunta yanzu ya rantse da Allah cewa ba zai ɓata wani lokaci ba ko mun ƙanƙantarsa face a wurin taimakawa musulunci. An fahimci wannan? Shine maganar da yake yi. Wa khidmatil lidinillah, da yin hidima ga addini. Fanɗalaka ya da'u ila Allah ta'ala, ya ci gaba da da'awa zuwa ga Allah, mustakhdiman mansibahu wa ri'asatahu, yana amfani da matsayinsa, yana amfani da kujerarsa. Idan kai shugaban addini ne, ka yi koyi da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ya yi amfani da shugabancin shi na addini, ya tura wasu makarantar boko sun yi karatu sun zama likitoci. Sheikh Gumi ya yi amfani da jagorancin shi na addini, ya tura wasu soja, ya tura wasu ɗan sanda, ya tura wasu alƙalai, ya tura wasu karatun addini, ya tura wasu karatun zamani. Yau kai shugaban addini, dawa dawa ka kai makaranta? Ka ce kai almajirin Gumi ne, Kuma kana koyi da Sheikh Gumi, to ka yi koyi da aikin Sheikh Gumi. Idan kai shugaba ne na al'umma ko shugaba na siyasa, shugaban al'umma, ka yi koyi da irin su Janar Hassan Katsina, Allah ya ji kansu da rahama. Ba wanda zai kai wa Janar Hassan Katsina kuka akan wata damuwa sai inda ƙarfin shekari har ya koma ga Allah. Musamman abu ya shafi haƙƙin ɗan arewa musulmi, sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Yau ina muke da irinsa? Lokacin Sardauna mutum nawa ne tsawon shi bai kai ba, Sardauna ya ce a ƙara da nashi. An yi ko ba a yi ba? Yanzu ina Sardauna? Sardauna ya mutu ya koma ga Allah. Ladar da ya samu tana nan tana tafiya. Yanda shi ma Sa'ad ibn Mu'az yake amfani da kujerarsa, farkon aikin da ya fara musulunci, ya yi amfani da kujerarsa duk ya musuluntar da mutanensa. Haka ne? Kai kujerarka mai kai da ita? Sata kuɗi? Nawa za ka tara? Kwana nawa za ka yi a duniya? Kana ɗan shekara 60 an ce ka saci biliyan 200. Kaza baka jin daɗin ta, jima'i baka jin daɗin shi, mai rage maka? Gaban ka fa kawai karo da mala'ika ne. Duk wanda ya shekara 60 abin da ya rage mishi karan batta da mala'ika. Amma saboda batan basira sai ya ɗauki biliyan 200, hisabin ta akan shi, hisabin ta akan sa, jin daɗinsa akan 'ya'yan da ko addu'a ba za su yi masa ba. Wannan ba batan basira ba ne. Don haka in kana kan mukami, ka yi amfani da kujerarka ta ofis a wurin taimakawa musulunci. Ka daina jin kunya. Duk ministirin da ka zauna a yi masallaci, a taimaki 'yan uwa musulmi. Amma mafi yawan mutanenmu, wallahi in zan kawo misali suna da yawa. Na yi misali ne da Janar Hassan Katsina, wanda ake ba da labarin wani kwangila ya aka ƙibiya, aka ta yawo, da ya je gurinsa ya tabbatar magana gaskiya ce. Daga inda yake ya ɗauki waya ya buga, nan take matsalar ta warware. Bai tashi ya je ba, waya kawai ya buga. Wane ne? Ya ce Hassan ne. Akwai wani wanda zan turo shi ya yi aiki wurinka, a bashi haƙƙinsa. Shikenan an gama. Man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha. Wannan ba ceton shi ba, da an cuta kenan. Jama'a muna ganewa. Me kai da kujerarka? Muna faɗa muku wannan, wasu anan ba mu san abin da zai Allah zai mai da ku gobe ba. Ba mu sani ba, Allah ya sani. Me kuke shirin yi da kujerunku? Tara kuɗi kowa musulunci hidima irin na wannan da muke tarihi. Allah ya gyara zuciyarmu. Duk ɓangaren da ka samu kanka, malam, ka taimaki musulunci. Allah ta'ala ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.